Ci gaba da karatu cikin littafin Kisasu Salihin. Darasinmu na yau darasi ne na 9, kuma muna kan labari ko gajeren labari lamba na 24 ko Ra'aytullaha, sunan wannan labari kenan, wai na ga Allah. Wannan sunan wannan labari da labaran da suke gaba duka suna ba da ma'ana ɗaya ne, ganin Ubangiji. Shin za a iya ganin Allah? Allah Tabaraka wa ta'ala wata rana annabinsa Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya je ya yi munajati da Allah, ya gana da Ubangiji. To sai kuma shauƙi da soyayya, Annabi Musa ya ce yana son ya ga Allah. Wato ya roƙi Ubangijinsa cewa yana son ya ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, lan tarani, ba za ka ganni ba a nan sararin duniya, ba za ka ganni ba. Annabi Musa abin ya ba shi mamaki, sai zuciyar Annabi Musa kamar tana yi masa ƙaiƙayi. Sai Allah ya ce, to ga wani dutse nan a kusa da kai, zan yaye wani ɓangare na haske na. Idan ka ga dutsen nan ya zauna lafiya, idan ka ga wannan dutse bai yi motsi ba, ya iya dauriya ya ga haske na, to shi kenan kai ma za ka gani. Idan ko dutsen nan bai zauna guri ɗaya ba, to ba za ka gani ba. To Ubangiji ko sai ya buɗe wani haske nashi, wannan dutse da ya ga wannan haske na Ubangiji, to ai a nan ya rugurguje ya zama gari. Annabi Musa saboda wato hargitsi da wajen yayi, saboda girgiza da wajen yayi, a nan Annabi Musa ya faɗi take ya suma. Bayan ya farka, Allah ya tambaye shi ya labari, har yanzu yana son ya ga Allah ɗin? Annabi Musa ya ce baya buƙata. Wannan magana da ya ma shi bai san haka abin zai zama ba. Ya tuba zuwa ga Allah, kuma shi ne farkon mai imani a zamaninsa. Wannan takaitaccen labari da Allah ya bamu a can cikin Suratul Araf ya nuna mana ganin Allah a wajen annabi Allah, Annabi Musa, ba zai yiwu ba. Kenan duk wani ƙasa da Annabi Musa wanda bai kai Annabi Musa daraja ba, to ba yanda zai yi ga Allah. Allah ya haramta ganinsa kenan a nan sararin duniya. To bayan shekaru dubbai sai Allah kuma ya zo ya halicci bawansa, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karrama shi, ya daraja shi, ya fifita shi da zuwa miraji. Amma kafin a yi miraji an yi Isra'i, tafiya daga Maka zuwa Baitul Maqdisi.
Daga Baitul Maqdis kuma Allah ya ɗauki Annabi zuwa saman bakwai. An wuce duk sama gaba ɗaya, an wuce Sidratul Muntaha. Mala'ika Jibril ya tsaya daidai Sidratul Muntaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaba, ya je wani waje wanda inda ɗan adam ne bai taɓa zuwa wajen ba. Ya je wani waje inda mala'ika ne bai taɓa zuwa wajen ba, sai shi kaɗai ne ya je wannan waje. To bayan an farlanta masa salloli, Allah ya sa ya dawo, an tambaye shi, shin ka ga Ubangijinka? Shin ka ga Ubangijinka? Ya ce ban gani ba. A wata ruwaya ya ce nurun arahu, ni dai haske na gani kawai. Na je waje da muka yi magana da Allah babu tafinta, amma nurun arahu. A wata ruwaya ya ce eh, na ga Ubangiji amma da idon zuciya. To zuciya tana da ido? To a ƙarshe dai Nana Aisha ta yi wani hadisi, ta ce duk wanda ya ce maka Annabi ya ga Allah ya yi ƙarya. Amma Abdullahi ɗan Abbas shi yana cikin masu cewa Annabi ya ga Allah da ido na zuciya. Malamai suka ce Allah ya fifita Annabi Musa akan kowanne annabi ta hanyar yin magana da Allah a duniya. Ya yi magana da Allah a sararin duniyar nan. Sannan ya fifita Annabi Muhammadu akan duk sauran annabawan bayan shi ya yi magana da Allah, sannan kuma ya ga Allah. Ta kaga yadda abin yake dangane da annabawa. Annabi ya ga Allah da idon zuciya, in ji wasu malamai. Wasu kuma suka ce a manzon Allah bai ga Allah ba. Abin da ya fi kyau, manzon Allah bai ga Allah ba. Abu na gaba, to shin mutum yana iya ganin Allah wanda shi ba annabi ba? Kamar a mafarki, a mafarkin kuma shi ma da idon zuciya. Ahlus sunna masu yawa, malaman ahlus sunna masu yawa sun tabbatar da haka zai iya yiwa. Sun ce tunda akwai Allah, Allah gaskiya ne, Allah yana nan ba wai baya nan ba, to ganin shi kuma ja'izi ne. Amma idan an ce kwata-kwata ba a ganin Allah, to kenan kamar wani abu ne da babu kenan. To sai suka ce mutum zai iya mafarki ya ga Allah a mafarki a idon zuciya, to amma me ya gani? Tambayar ita ce, me ya gani? Idan ya ce ya ga haske, to shi ne Allah? Idan da ya ce kawai shi dai a mafarkin ya nuna ya ga Allah, amma bai san abin da ya gani ba, kuma mutumin kirki ne, ana iya yadda ya ga Allah tun da bai faɗi siffa ba. Amma da zaran ya faɗi wata siffa, to bai ga Allah ba. Abin da ya gani rudu ya gani, shirme ya gani, wata halitta daga halittan Allah ya gani. To kenan ganin Allah Sai dai kawai kai a mafarkin a ce ka ga Allah, amma ba wani abu ka gani da za ka iya cewa gashi ka gan shi ba. Kun fahimci wannan abin kuwa? Za a ce a mafarkin ka ga Allah a mafarkin, amma ka tashi da safe baka ga komai ba. Amma a zuciyarka ko a mafarkin in ka tuno sai ka ce to an ce ka ga, an ce to me ka gani? Sabanin yan bidiya waɗanda suna iya siffanta Ubangiji har ce sun gan shi ko yana karanta littafi ko amma su ahlu sunna lallai sun tafi ana ganin Allah a mafarki a idan zuciya, amma ba za ka iya siffanta komai ba. Saboda haka wannan ganin bayi da wata maziya, ma'ana bayi da wata daraja da darajar shi ta kai ganin manzan Allah. Domin shi za ka gan shi, za kuma ka gan shi cikin siffarsa. Shi ko Allah dama waye san siffarsa? Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi, ko ba haka ba? Laisa kamithlihi shay'un. To dangane da waɗannan abubuwa da malamai suka faɗa, kuma na ɗan muku takaitaccen bayani, shine wasu suka tafi akan haka. Wanda ya ce ya ga Allah, an ba shi umarni ya zo ya wani abu, ba a yarda da wannan. Wanda ya ce ya ga Allah, an ce yanzu ku daina yin sallah, na yafe muku sallah, shi ma wannan an gane yana daga cikin masu ƙetare iyaka, ba Allah ya gani ba, shaidan ya gani. Wanda ya ce kawai shi ya ga Allah shi kenan, ba wani abu da kuka yi, ba wani abu da ya ce maka, to ana iya bari akan ya gani, me ya gani oho. Jama'a, mun fahimci wannan? Saboda haka kar mutum ya ji wani ya ce ai shi ya ga Allah, Allah ya yi kama da kaza ko ya yi kaza, to wannan ba Allah ya gani ba. Jama'a, mun gane wannan ko? To wannan mu sani akwai maganganu dai masu yawa, to amma ba sai na tsaya na yi su ba. Wannan ɗan shimfiɗa da na yi kawai ya shafi waɗannan labarai guda uku ne. Allah ya sa mu dace. Qala al-Auza'i, wani babban malami ne na musulunci, babban malami ne na addinin musulunci, ana ce masa Imamul Auza'i, amma ainihin sunansa Abdurrahman bin Amru. Ya ce ra'aitu rabbal izza fil mana, na ga ubangijin halittu cikin bacci. Faƙala li, kuma har ya ce min, ya Abdurrahman, anta allazi ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, kai ne mai yin umarni da kyakkyawa kake hana mummuna? Qultu, nace bi fadlika ya rab, ina yin wannan ne da falalarka da ganin damarka da isuwarka. Qultu, nace ya rab, ya Ubangiji, ummatuna alal islam, amitna alal islam, roƙon da nake maka ka kashe mu muna musulmi. Faƙala rabbil alamin wa ala sunna. Eh, ba musulmi kawai ba, a hada kuma da sunna. Ka mutu kana musulmi kuma ka mutu akan kaga mun samu gyara kenan ko? Allah ka kashe mu musulmai kuma akan sunnan manzon Allah. Iyakacin labarin kenan. Eh, malam ya ce wa ru'yatu rabbil alamina manaman bil qalbi, ganin Allah a bacci a zuci, sabitatun inda ahli sunnati. Ahli sunna sun yarda, amma wa ka gani, ya kamanninsa? Sai dai irin wannan kawai. Eh, rabbi amitna alal islam wa ala sunna. Wannan shine abin da muka samu a wannan labarin. Allah ka kashe mu muna musulmai kuma akan sunna. Wannan gaba gaba ce wacce take ta ƙara mana bayani da yawa. Kakan samu musulmi amma ba ahli sunna. Musulmi ne mutum amma ba ahli sunna ba, ahlul bid'i ne. To kaga in ya tashi mutuwa din, Sai iya mutuwa a musulmi amma baya kan sunan manzon Allah. Saboda haka kullum ana buƙatar mutum ya haɗa waɗannan gaɓoɓi kafin addininsa ya zama ya tsaya. Ka zama ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah, shine kalmar shahada, sannan ka zamanto kuma kana kan sunna, sannan bayan sunnan kuma ka zamanto ka yi kyakkyawan niyya. To idan aka samu waɗannan, to musuluncinka ya zauna ke. Saboda haka duk musulmin da ya ce shi musulmi ne, ya yi kalmar shahada, haka ne, shi musulmi ne. To amma yaya yana kan sunna? To wannan shi ne abin da jama'a da yawa muke da matsala, ba wai suke da matsala ba. Dukkanmu mu dinga matso da abin a jikinmu cewa muna da matsalan tsayuwa akan sunna. Mu yi ƙoƙari mu dinga tabbatar da abu sunna ne, kuma mu dinga ɗabbaka wannan sunna ɗin, ko da ta mana daɗi ko da ba ta yi mana daɗi ba, mu yi ƙoƙari mu bi wannan. Allah ka sa mu dace. Har yanzu da yawa mutane za ka ga suna yin aiki da yawa, aikinsu kuma bai dace da sunna ba. Saboda mene? Saboda sun biye wa 'yan bidiya ko sun kwaikwaya ne a wajen 'yan bidiya ko wani abu. Mutum ya yi addu'a ya ɗaga hannu, baya iya shafawa, sai kaga sai ya tofa yawo. Kaga duka wannan ba sunna ne ta zo da shi ba. Mutum ya zo zai gaida wani, sai kaga yana sussunkuyawa. Kaga duka wannan aiki ne amma ba na Ahlus sunna. Wani mutum ne yana rayuwa da iyalan shi, amma duka ba rayuwa irin na sunna ba, rayuwa ne irin na Turawa, rayuwa ne irin na ya gani. Har yana iya kiransa matarsa, "Wance, zo da sauri, zo da sauri, zo ki ga wani abu da ya kamata su dinga yi." Kaga ba sunna ba. Ina ganin hadisin nan ne yake bin mutane, la tattabi anna sanana man kana qablakum hazawal quzzati bil quzzati hatta law dakaru juhura dabbin la dakaltumuhu. Qalu ya Rasulallah, aw qila ya Rasulallah, al yahudu wan nasara? Qala faman? Manzala ce lalle za ku bi kafar, za ku dinga kwaikwayon mutanen da suke kafin ku, ku dinga bin su kwabo da kwabo, duk inda suka taka sai kun taka, da za su shiga ramin damo kuma sai kun shiga, saboda tsabagen kwaikwayon Yahudu da Nasara. An ka kalli kayanmu haka za ka gani, in ka kalli gashin kanmu haka za ka gani, idan ka kalli tsarinmu, idan ka kalli abubuwa da yawa da samarinmu suke yi, sai ka ga suna bin sunnar Yahudu ne kwabo da kwabo. Allah ya kare mu, Allah ya cece mu. Yukallimuna Allah wa yarawnahu, bayin Allah a bacci suna iya ganin Allah su yi magana da shi, kamar yadda wannan bayani ya gabata. Yaqulu Suraiju bin Yunus ash-Shaykh Salihu Sadu, wani malami yana ce masa Suraiju dan Yunus, babban malami ne, mutumin kirki ne, mai gaskiya ne. Ya ce ra'aytu fi ma yaran na'im, na yi mafarki, ka annan nasa wuqufan bayna yadayillah, kamar mutane sun tsaya a gaban Allah. Wa na fi awwali saffi, ni ina sahun farko. Wa nahnu nanzuru ila rabbil izza, muna ta kallon Ubangiji ta'ala. Izkala, daidai lokacin ya ce, ayyi shay'in turiduna an asna bikum, me kuke son zan yi muku ne? Fasakatan nas, mutane gaba ɗaya suka yi shiru. To kaga ai mun sha jin dama ce mutum ya yi mafarki kamar kiyama, Allah ya kira shi, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga dai duka abu yana iya faruwa, amma yaya Allah yake? Wannan sai dai shiru kawai, ba mai faɗan wannan. Kala Suraiju fa qultu ana fi nafsi, Allah ya ce me zai mana, kowa ya yi shiru, amma ni a raina sai na ce wai hahum, kaiton mutane, kad a'dahum kullu za min nafsi, Allah ya ba su wannan duka danganin damansa, su tambayi duk abin da suke so. Wahum sukut, sai dai kash, mutane sun yi shiru. Ya ce faƙan na turasi, sai na lulluɓe kaina bi milhafati, da mayafina.
Wa barastu ainan, sai na buɗe ido na kawai, wato ya rufe, sai iya idansa ne kawai a waje. Waje altu amshi, sai na fara tafiya. Wajistu saffal awwal, na wuce sahun farko, bi kaddi, da takuna. Faƙala, ya ce, ayyu shay'in turid, ina kake nufin zaka je ne? Fakultu, na ce, ya rahama, ya Allah mai rahama, wato sirrun bi sirrin, na san na yi sirri ne da Ubangiji na, ba wanda zai ji. Ya ce, iza aratta an tu'adhibana, to falima kalaqtana? Ya Allah, magana ta asirrance, ya Allah, idan har kana son kai mana azaba ne, to me yasa ka halice mu? Qala rabbul izza, qad khalaqtukum wa la u'azzibukum abadan. Na halice ku, ku musulmi, ba zan yi muku azaba ba har abada. To kaga iya wannan labarin shi ma wannan labari ne sananne, kuma hadisai da yawa sun karfafi wannan labari. Allah ya halice mu ne ba don yi mana azaba, Allah ya halice mu ne don yi mana rahama. Duk wanda kaga ya shiga cikin azabar Allah, shi ya so. Kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Annabi ya faɗi wannan ko bai faɗi wannan ba? Ya ce duka za mu shiga sai dai wanda yake. Qila wa man ya aba ya rasulullah? Aka ce, ya manzon Allah, wane ne zai ki? Kala, ya ce, man ada'ani faqad dakala aljanna, wanda duk yayi mun biyayya ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda duk ya saba wa manzon Allah, shi kuma ya ki shiga wace. Saboda haka jama'a, labari mai faranta rai, za mu shiga aljanna dukanmu sai dai wanda yake. Ya ake ki? Shine a sabawa karantarwa manzon Allah. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Qala Junaidu, wani malami Junaidu ya ce, kuntu na'iman inda as-Sarri Saqati, ina bacci a wajen wani mutumi ana ce masa as-Sarri Saqati rahimahullah. Fa bahani, sai ya tayar da ni daga bacci. Shi Sarriyu ya tayar da malam Junaidu. Faƙala li, ya ce, ya Junaidu, ya kai wannan babban malami, ra'aitu ka anni waqaftu bayna yaday Allah, ni na yi mafarki kamar mun tsaya gaban Allah ta'ala. Faƙala li, ya ce, ya Sarriyu, ya kai Sarriyu, ko wato abin nan. Faƙala li, sai Allah ya ce da ni, ya Sarriyu, kalaktul kalka, na halicci halittu, fa kulluhum idda'a muhabbati, duk mutane suna da suna sona. Wa kalaktu duniya, ina halittar duniya, fa haraba minni tis'ata ashari, sai ga kashi 9 cikin 10 duk sun gudu sun bani. Haka ne, duka muna da muna san Allah, amma da duniya ta samu, guda nawa ne suke tsayawa a jan Allah? Na yanzu duk nan aka ba mu miliyan 200 biyu, ya labarin zuwa makarantar nan? Allah ya sa ma a samu. Ni din ma watakila ina can na lissafi, ina ganin wasu alat suna shigo. Ai mala, idan dai aka shimfiɗa wa mutane duniya, to wanda ba zai bi ta ba gaskiya su ne kaso 1 cikin 10. A yanzu ma a kaso 1 cikin 10 ma sake kasa shi 10, kaso 1 ne zai saura. To haka ne ya ce wa kalaktu duniya, haka ne abin kai, wa baƙiya ma'iyal ushur, ɗayan 10 ne kawai ya zauna tare da ni. Wa kalaktul janna, na halicci aljanna, fara ba minni tis'atu asharil ushiri. To kaga magana ta fito kenan.
Da na halicci duniya, kaso 9 suka gudu, ba saura kaso 1 ba. Da na halicci aljanna kuma, ɗayan da ya rage aka kasa shi gida 10, guda 9 suka sake gudu, ɗaya ne suka saura za su shiga aljanna. Me yasa? Saboda aljanna an halicce ta ne gida na ni'ima, amma an kewaye ta da masifa. Na yi tsallake? Na? A waya yake gani? A waya yake gani? Yanzu misali, sai ka yi gaskiya za ka shiga aljanna. To mutane nawa ne suke yin gaskiya? Sai ka ji tausayi mutane sannan ka shiga aljanna. Yanzu zuwan cash ɗin nan, ya kaga rashin tausayi? Eh, sai ka daina ƙarya za ka shiga aljanna. Mutane nawa ne suke iya daina ƙarya? Sai ka kai bar bidi'a. Hasali wasu ma faɗa suke da mu akan su sai sun yi bidi'a ma ina shiga aljanna. Sai mutum ya riƙe matarsa da amana zai shiga aljanna. Masu riƙe guda nawa, amanan kaza nawa. Shi yasa ya ce huffatul jannatu bil makarihi, an kewaye aljanna da duk abin da ɗan adam baya so. Duk abin da ɗan adam baya so to shine hanyar shiga aljanna. An ce ka tsaye da gemu ma kawai ya gagare ka, hanyar kuma aljanna ne. Ko an ce ka dinga shiga ta addini ka zama cikakken mutum, kaki. Duk abin fa da zai kai mu zuwa ga aljanna sai ka samu ba nan muke bi ba. Kaɗan ne waɗanda suke bin wannan ɗin. Saboda haka duniya ta kwashe kaso 9 cas. Sannan hanyar shiga aljanna kuma ya sake a wannan kaso 1 da saura ya kwashe kaso 9 ya zubar. Shi yasa Allah ranar tashin kiyama a hadisi ingantacce zai ce ku dinga ɗiban mutane kuna watsawa a wuta. Mala'iku su ce duk guda 1000 nawa ne rabon wuta, nawa ne rabon aljanna? Ya ce 999 wuta, ƙwaya ɗaya shine ɗan aljanna. Jama'a mun gane wannan ko? Wa baƙi mai abin nan ko? Wa baƙi mai ushurul ushiri. Saboda haka sai kaso 1 bisa ɗayan 10 ya saura. Fasallatu alaihim durratan min albilad. Shi ma wannan kaso ɗayan sai na ɗan san musu wani daidai da ƙwayar zarra na jin daɗi a bayan ƙasa. Su fa masu bin hanyar aljanna ɗin su ma fara ba minni tisata ashari ushirul ushiri. Kaga wancan hadisin ya fito. Saboda haka jama'a sai an yi shiri sosai. Fakultu lil baqina mai, sai na ce da waɗanda suka saura ɗin nan, ɗan kaso ɗigo ɗin nan, ya ce la duniya aratum, na san ba duniya kuke so ba, walal jannati akastum, ba wai aljanna kuka samu ba, fa ma za turiduna, me kuke nufi? Kalu suka ce innaka ta'lamu ma nurid, Allah ka san abin da nake nufi, ka san abin da muke nufi. Fa qultu lahum fa inni musallidun alaikum min albilad bi adadi anfasikum ma la taqumu lahu aljibalu arrawasi. To tunda kuna tare da ni, ni zama da ni fa akwai rikici, zama da ni akwai matsala. Zan ɗora muku manya-manyan matsaloli a duniya wanda manya-manyan duwatsu ba za su iya ɗauka ba. A tasbirun, za ku iya haƙuri? Ƙalu iza kunta anta mubtalan lana, suka ce ya Allah in dai za ka jarrabe mu, faffal ma shi ta ka aikata duk abin da ka zo. Kale ya ce fa ulaika ibadi haqqan, waɗannan su ne bayina na gaskiya. Saboda haka matsalar duniya dan ka shige ta kaga an ƙaro maka wata matsala, an sake ƙaro maka, to kai masoyin Allah ne. Me ya kamata ka yi? Haƙuri.
Da juriya cewa kai na Allah ne. Saboda haka duk wanda ya kulla soyayya da Allah to ya shirya zai haɗu da jarrabawa, hatta a cikin gidansa ma sai ya haɗu da matsaloli iri daban-daban. To Allah ka ba mu ikon ci. A irin waɗannan bayanai ba sa karya gwiwa, kar su karya mana, kar su karya mana gwiwa. A maganar sama da shi Suraiju ya zo da ita, to ta ƙara mana ƙarfin gwiwa. Allah bai halicce mu ba ne don ya azabtar da mu. Shi yasa malamai suke cewa menene aljanna? Sukan ce aljanna gida ne na ni'ima wanda Allah ya tanade ta ga bayinsa salihai. Menene wuta? Gida ne na azaba wanda Allah ya tanade ta ga bayinsa kafirai. To jama'a, mu musulmai ne ko kafirai? Me aka tanada domin mu? Yawa. Shi yasa ba dan halin mu ba, ba dan mun bauta wa Allah ba, ba dan muna da abin da za mu sai aljannarsa ba, zai ba mu aljanna. Jama'a, mun gane wannan ko? A wuta ko ta gida ne na kafirai. A'addallahu lil kuffar, Allah ya tanadi wuta domin kafirai. Allah ka tsare mu da kafirci, Allah ka tabbatar mana da imani, Allah ka kashe mu muna musulmai kuma masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Labari na ƙarshe na 26 shine ra'allaha manaman, ya ga Allah a bacci bisa wancan ƙa'ida da muka faɗa. Kala Ahmad bin wato Karzad al'andaki, wannan malami ana ce masa Ahmad, sunan mahaifinsa wato Karzad, ina jin majemi ne, yana jemin fata ne. Al'andaki mutumin Andakiya ne. Ya ce ra'aytu fil manami ka annal qiyama qad qamat, na yi mafarkin kiyama ta tashi. Wa qad barazar rabbu, ubangiji kuma ya bayyana, jalla jalalu, li faslil qada'i, dan zai rarraba bayi, me kai me na yi, ba wa wancan haƙƙi, karɓo wancan haƙƙi. Wa ka anna munadiyan yunadi, kaman wani mai shela yana shela, min tatil arshi, a ƙarƙashin al'arshi, udkhulu aba Abdullah, wa aba Abdullah, wa aba Abdullah, wa aba Abdullah aljanna. Sai na ji ana cewa ku shigar da baban Abdullahi, ku sake shigar da baban, sai da aka ƙirga baban Abdullahi guda biyar, aka ce a shigar da su aljanna. Fakultu, na ce lil malaki jambi, ga wani mala'ika da yake kwiɓina, man ha'ula'i, su ayi waɗannan kuma, baban Abdullahi da baban Abdullahi da baban Abdullahi? Kale, ya ce Malik. Baban Abdullahi na farko Imamu Malik, ana ce masa Abu Abdullah. Wa Thauri, baban Abdullahi na biyu Imamu Sauri. Baban Abdullahi na uku wa Shafi'i. Baban Abdullahi na huɗu wa Ahmad bin Hanbal. Ashe su su huɗu ne kenan. Kullu wahidin minhum kunyatuhu Abu Abdullah, kowane ɗaya daga cikinsu. Allah cikin ikon shi yana nuna karamar wasu bayi ta hanyar mafarki, ya nuna wasu wane da ya rayu a duniya mutumin kirki ne, bayan mutumin kirki ne ma ɗan aljanna ne. To amma wannan ba zai sa mu kuma mu ce masa ɗan aljanna ba. In an ambaci sunansa sai mu ce Allah ya masa rahama. Jama'a, mun gane wannan ko? Wannan zai iya yiwuwa, babu wani matsala. Abin ga wata rana malaminmu, ba sai na gaya muku sunan shi ba, ce mana ya yi mafarki, Allah ya kai shi gashi a gaban tafkin ruwan Alkausara mana. Ya ga tafkin Alkausara fari sol, ya ga kofunan tafkin gaba ɗaya a kewaye, ya ga farin ciki, ɗiba ne kawai bai yi. Ta Allah ka shayar da shi, Allah ya ji kansa. Wadda ka ana iya mafarkin lahira a ga abubuwa ko a kanka ko ka gani a wajen wani, amma wannan bai ba mu dama mu ce wani ɗan aljanna ba. Jama'a, mun gane wannan ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu akan daidai. Walhamdulillahi rabbil alamin.